Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 27. A cikin kwallin yarinyar nan za a saka. A hankali take aiki. Ana saka mata yau da gobe za ta fara ciwon ido. Ciwon idon ne zai ta ƙaruwa ana kuma ci gaba da saka mata. A haka har idon ya rufe gaba ɗaya ba tare da ko likitoci sun gano dalilin hakan ba. Ta kai ƙarshe ba tare da ya ce komai ba. Kuma jin shirin nasa ya sa ta ƙara da cewar idan mun gama da wannan sai kuma mu koma kan ƙafarta. Na tabbatar lokaci zai mana daidai da sanda zan gama abin da ke gabana. Kaga kenan zan tafi ba tare da na bar kowane dutse a kifa ba. Haka ne, Allah ya ba mu sa'a. Zan siya tiket ɗin jirgi an jima insha Allah. Yadda ya faɗa hakan lokaci guda kai tsaye, kuma yadda kalmar Allah har sau biyu ta fito daga bakin Awalin, ya sa tsayawa da nata shirin, kafin a hankali ta furta kalmar amin ɗin da bata ji ta akan harshe ba, sanda ya katse wayar. Wayar ta katse tare da katsewar numfashinta da kuma tsayawar idanunta akan madubin da take kallo a gabanta. Me Awali yake nufi? Me yake shirin faruwa ne? Wa ke shirin girgiza mata tebur ɗinta? What? Maruf ya furta da tsananin mamaki yana kallon fuskarsa a cikin madubin ɗakin da ke fuskantarsa. Baka ji ni ba ne? Na ce maka auren Munaya na zo nema. Mamaki ya nuna tar akan fuskarsa yana shafa gashinsa ta baya. Wallahi da na iya zagi da zan ɗura maka wanda zaka kwana kana juyi Ishak. Daga cikin wayar Ishak ya ja tsaki sannan ya ce ai na gaya mata raini za ta jawo min. Amma ta ce na fara tambayar ka tukunna. Da wallahi sai dai ka ji zancen. Maruf ya girgiza kansa. Ka ga mai magana ta serious. Me kake nufi wai? Da gaske nake bi, ina son ƙanwarka. Zan aure ta. Kuma na gaya mata, ita ma ta yarda. Da Baba Usman zan gayawa, amma sai ta ce in fara gaya maka tukunna. Ban san me yasa yaran nan suke girmama ka har haka ba. Tsabar mamaki bakinsa ya kasa rufuwa. Sai kawai ya sake girgiza kansa, sannan ya ce wallahi ban san baka da kunya ba sai yanzu Ishak. Ni kake tambaya wai zaka zo neman auren mu na Ishak? Allah ya tsine kunya in dai taka zan ji Ma'aruf. Kai kanka ina ka ganta da za a ji maka? Maimakon ka fara gode wa Allah ka samu mutumin kirki kamata, sai ka fara aibanta ni? Ni dama na san wallahi raini ficis za ta jawo min, kawai dan ta yi insisting ne. Ma'aruf ya gyaɗa kansa. Wato Peaches Ishak. Munayan ce Peaches? ‘Yar mutane ce fa. Dariya da Ishak ya yi a cikin wayar, dariya ce da ya daɗe bai yi irin ta ba. Kafin ya ce kai ta gidanka ba ‘yar mutane ba ce? Mala idan za ka shige min gaba mu je wajen su Bafa kai magana. Ba zan je ba, ba za a baka ba. Na gode babban yaya, Allah ya ƙara girma. Da haka ya kashe wayar. Ma'aruf ya cije leɓensa yana jinjin al'amarin a cikin kansa. Yana jin kamar ba gaske ba. Wani iri, kamar a labari cewa wai Ishak ne ke son Munaya. Yarinya da gaba ɗaya shekarar ta nawa? Shekara ta biyu fa take a jami'a. Kuma a ɓangaren karatun da take na dentistry, bai taɓa zaton cewa zai ji wannan al'amarin a kusa ba. Allah kaɗai ya san yadda aka Ishak ya hure mata kunne. Sai kawai ya zira wayar a aljihu, sannan ya fita daga ɗakin. Da niyyar zuwa gobe ya je ya same shi su yi magana ta hankali. Dan daga kwarido yake jin maganganu alamun ƙaruwar wani a gidan. Don haka ya ƙarasa a hankali tafin ƙafarsa na taka tayil ɗin wajen. Ya ƙarasa daidai lokacin da Amina ke ƙoƙarin aje tiran ruwa da lemu a gaban wata mata, yayin da mata ke kallon Hamida tana faɗin ta taho wajenta. Ya tsaya daidai inda ba za su gan shi ba, amma shi yana gano su. Au, ba za ki zo ba sarauniyar mama? Ba tafiya zan yi da ke ba. Kin ga kaya ne nan ma mami ta ce a kawo miki. Hamida ta matse kafaɗa ta ɗaya tana ci gaba da kallonta ba tare da ta ce komai ba. Haba princess ɗin daji. Mama Mariya ce fa. Har labarin ta fa kika bani. Cewar Amina da murmushi a fuskarta. Amma duk da haka Hamidan ta matse kafaɗarta. Ai shi kenan, ƙyale ta, da kanta ma za ta zo. Ni kujera ce ai. Dukansu suka yi dariya, kafin Amina ta koma ta samu waje a kujerar da Hamida ke zaune. Suka gaisa da matar, da har lokacin Ma'aruf bai gane daga inda take ba. Ai maman ta ce ta ce in zo in kawo mata wasu kaya da aka manta ba a haɗo da su ba, har ma da na wasanta. Ta faɗa tana miƙo wata jaka da ke gefenta. Kuma yana ganin yadda Amina bata karɓi jakar ba, amma fuskarta da murmushi ta ce ai kuwa kila tana kewar kayan wasan nan. Dan tunda ta zo kallo kawai muke sha. Matar ta sake dariya, kafin ta ce sai kuma wata mantuwa da aka yi. A cikin waccan jakar tata, akwai wani kayanta da ta manta, shine take son in taho mata da shi yanzu. Mariyan ta faɗi, har yanzu da murmushi a fuskarta. Murmushin da ke tsaya iya fatar bakinta kawai ba tare da ya ƙarasa ko ina ba. Dan a wani lokacin, Tana jin muryar Rukayya tana amsa kowa a cikin kanta da umarnin da ta bata kafin tahowarta. Umarnin da ta bata bayan ta sa ta shafe hannunta da wani baƙin ruwa. Idan kika gaya mata haka ta ɗauko miki jakar, zip ɗin farko za ki buɗe, akwai wata baƙar leda a ciki. Kina zaro ta sai ki buɗe kamar za ki tabbatar da abin da ke ciki. Buɗewa kawai nake so ki, Mariya. Da kin buɗe shi kenan kin gama cika aikinki, sai ki kulle ta kawai ki dawo. Ki dawo min da ita ki karɓi kuɗinki, cif 50,000 babu rage. Tana iya tuna yadda zuciyarta ta cika da murna a lokacin, ta cika da wani irin ɗoki da kuma farin ciki. Albashinta 20,000 ne kowane wata, idan an cire alkhairin da take samu a gidan. Kuma ta kwashe shekara da shekaru tana aikin, da haka idan har ba a dashi ta ɗauka ba, ƙarya ne ta tuna ranar da ta riƙe 50,000 a lokaci guda ta kanta. Zip ɗin baya za ki buɗe, leda tana ciki. Babu mai ganin ta sai ke da kika wanke hannunki da wannan ruwan, da haka kar ki tsaya komai, kina buɗewa za ki ganta. Magana da Hajiya Nafisa ta sake jaddada mata ta shiga kunnenta. Sai ta yi saurin gyaɗa kanta lokacin da Aminan ke miƙewa da niyyar zuwa ta ɗauko jakar. Who is she? Ma'aruf ya tambaya lokacin da ƙafafunta suka tsaya a gabansa. Fuskar tana nuna da mamakin ganinsa da ta yi a wajen. Sai kawai ta matso dab da shi, sannan a hankali ta ce daga gidan sa Hamida take, saƙo ta kawo. Tana faɗin hakan kawai ya girgiza kansa. Dan na kawo miki Hamida ban ce har da family ɗinta ba. Babu ruwanki da su. Dan me yasa zaki buɗe mata ƙofa? Yadda ya magana yana ƙoƙarin ɗaga muryarsa yasa ta yi saurin ɗago hannunta ta rufe masa baki. Idanunta na haska da wani abu kamar mamaki. Wani abu da ya sa shi fahimtar cewa ransa ne ke ƙoƙarin ɓaci. Da haka sai kawai girgiza kansa yana riƙe hannunta da ta ɗora akan bakinsa. Sannan ce, "She's leaving." Tafiya za ta yi. Tafiya? Saboda me? Ta ya zai ce mata za ta tafi? Sai dai kafin ta yi magana ya ce, "I have my plans against mutanen nan. Babu wanda zai sake ganin ta for the meantime a cikinsu. Don haka kada ki sake buɗe kowa ƙofa idan kin san daga nan suke." Muryarsa ta fito ne da wani irin kauri da kuma ikon da bata taɓa ji ba, yayin da fuskarsa take ɗauke da wani irin yanayi da har yanzu bata san shi ba. Sai ta gyaɗa kanta, amma duk da haka ta daure ta ce yanzu za ta tafi, amma don Allah ka bari in ɗauko mata saƙon tukunna, ɗauka kawai za ta yi sai ta tafi. Idan har bai bari ta ɗauko mata jakan nan ta duba ta ga cewar babu abin da suke nema ba, ba ta san me za ta ƙirga a matsayin nasararta da kuma saƙon da zai isa gare su ba. Ya tsaya kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya gyaɗa kansa a hankali ya ce, "Ki ɗauko ta tafi. I will be out in 2 minutes. Idan na fito na ganta zan mata duk abin da ya zo kaina wallahi." Tana jin haka ta yi saurin gyaɗa kanta, sannan ta saki hannunsa da sauri ta ƙarasa ɗakin. Bata ko tsaya rufe wardrobe ɗin ba ta ɗauko jakar ta fito. Ta samu baya wajen, da haka kai tsaye ta ƙarasa cikin falon. Ai ta ce saƙon ita ma ba nata ba ne, wai can Adamawa za a kai. Sai da aka zo tafiya da shi ne ta duba ta ga baya nan wallahi. Cewar matar tana karɓar jaka har yanzu da murmushi a fuskarta. Ta miƙa mata ita ma da nata murmushin, sannan ta zauna a kujerar da ke fuskantar ta, tana ci gaba da murmushin da ke nuna akan fuskarta. Wasa da hankalin mutane yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa ni nishaɗi a duniyan nan. Ina jin daɗi duk lokacin da na koma baya na kalli fuskokin mutanen da na ɗaure tamar da hannayensu ba tare da sun sani ba. Wannan na ɗaya daga cikin maganganun da Kilishi ta yi mata ranar da ta fara buɗe mata kowace ce ita. Amma ta manta su. Ba su sake zuwa cikin kanta ko sau ɗaya ba sai yanzu. Sai yanzu da take kallon fuskar Mariyan da ke bayani tana ƙoƙarin neman zip ɗin da aka kwatanta mata. Da sanda ta gane shi, da sanda ta buɗe, da kuma sanda hannunta ya shiga ciki, kafin yanayin fuskar ta ya canza lokaci guda jin babu komai. Sai kawai wani murmushi mai faɗi ya ɓalle a bakinta. Tabbas mata masu wayo dole ne su ji da kansu. Tunda bank statement ɗinki za a bayar, dole za a haɗa da affidavit da kuma ID card ɗinki wanda yake ɗauke da signature. Muryar Muhammad, wani ma'aikaci a wajen da ake harkar shige da fice na visa, ya faɗa cikin waya da ke kare a kunnen Hajiya Kilishi. Hajiya Kilishi ta nisa sannan ta ce, "Babu damuwa Muhammad, duk za su taho da su. Idan na sa kuɗin da za su isa a cikin account ɗin, shikenan komai zai yi daidai ko?" Eh, amma idan da hali Hajiya, ki ɗan bar wani abu ko da 100,000 ne. Shikenan, babu matsala, na gode. Da haka ta katse wayar. Tana tashi ta ɗauko wata jaka da ta fito da ita a gefen wardrobe ɗin ɗakinta. Ta koma kan gadon ta zauna, sannan ta fito da dukkanin takardun ciki. A cikinsu ta ɗauko wata ‘yar ƙaramar takarda mai ɗauke da rubutun lambobi. Ta kwafi lambobin masu shaida wata account number. Sannan ta tura iya adadin kuɗin da ta san za su isa komai da komai na tafiyarsa Aminu. Har ma ta ɗora da kuɗin da Muhammad ɗin ya ce.
Ta tura, kuma bayan an turo mata da saƙon kwasar kuɗin, ba ta san ta yi murmushi ba. Ganin yadda wani ɗan mitsitsin adadi ne kaɗai ya sauka akan zunzurutun kuɗin da ke cikin akaunt ɗinta. Jiya ta tura ‘'yan uwanta kuɗin da take ba su a ƙarshen kowane wata su ma, amma duk da haka gani take kamar bata taɓa kuɗin ba. Kuɗin da take da yaƙinin ko Baffa ba shi da adadinsa a yanzu. Ba ma shi ba, kamfaninsu gaba ɗaya da suke takama da shi na Bakorin, ba ta jin adadin da suke da shi ya kai jimillar na akaunt ɗinta gaba ɗaya. Ita kanta ta sani cewa ta yi ƙoƙarin da ba kowace mace ce irin ta za ta iya ba. Ganin tsawon shekarun da aka ɗauka tana cika rantsuwa da kuma burin da ta ɗaukar wa kanta tun zuwa gidan nan. Don ba ta da komai sai zuciyarta da tanadinta. Ga shi har an rufe shekarun da ta tara manya-manyan 'ya'ya da har ta aurar da biyu a ciki. Wani abu ya ratsa zuciyarta na cewar 'ya'yan da take wa rabin wannan hidimar ma har yanzu ba su da masaniyar komai. Matsalar ta kenan, wajen da take ganin faɗuwar ta kenan. A ƙoƙarin binne komai don ta tafi a tsaftatacciyar hanya, ba ta taɓa nuna wani sakalarta ba, har gwara Salma. A kwanakin baya takan gaya mata cewar tanadin da take musu mai kauri ne. Don haka idan har akwai wani abu da za ta iya kira ƙalubale da take shirin fuskanta, shi ne na yage su Samira da za ta yi daga wannan gidan da kuma mahaifinsu. Ta nisa a hankali tana lissafi a cikin kanta. Komai yana tafiya daidai. Ta riga ta gama da duk wata harka da kashe kuɗi na shirye-shiryen tafiyar mahaifin Amina da kuma ɗan uwanta Aminu. So take su tafi har su isa can a fara masa aikin kafin ta tunkari Amina da hodar da Auwalu zai karɓo mata a Legas. Don ta haka ne Aminan za ta samu ƙwarin gwiwar yi mata aikin. Da ta ga komai ya fara kuma, za ta san ta yadda za ta yi ta siya musu gida. Wannan zai ba Aminan ƙwarin gwiwar ci gaba da yi mata aiki, sai kuma ta biya musu kuɗin aikin haji, ta kuma ba su adadin kuɗin da za su iya buƙata. Idan ta yi hakan, ta tabbatar babu makawa Amina za ta ci gaba da yi wa yarinyar na amfani da hodar har lokacin da idanunta za su rufe gaba ɗaya. Ta gama wannan tsarin ta ajiye shi a gefe. Sannan ta ja na ɓangaren sauran adadin kuɗin da take son ta lahanta kamfanin Bakori da su. Gobe Litinin, Ma'aruf zai koma aiki. Ta san zai ci gaba da bincike akan mutumin nan da ta tabbatar an gaya masa kamanninsa kuma sun fara neman sa. Ba za su taɓa ganinsa ba, kamar yadda har yanzu ba su gano inda wannan Mr. Okafan yake ba. Don haka ta ajiye wannan a gefe. Ta san Ma'aruf. Ta san cewa wannan abin ba zai sa ya tsaya da aikinsa ba. Za su ci gaba da aiki ne kamar wancan lokacin, kuma suna ci gaba da bincikensu. Don haka me kwangilarsu ta gaba? Ta ja wani fayil ta duba cikinsa, ta ɗauko takardar ta karanta. Sunan wani kamfani mai suna Rotel Anko ya shiga idanunta. Sai dai wani murmushi mai faɗi. Ta san kamfanin, don lokacin baya, lokacin suna yawan aiki da su Baffan, kuma ba sa wasa da harkar biya, ko shi Baffan ya gaya mata. Lissafin ta yi kwana zuwa wani lokaci na gaba, lokacin da har su Ma'aruf za su gama yi masa aiki, a zo gaɓar karɓar kuɗi. Idan za ta lissafa, ba zai wuce wata guda mai zuwa ba. Da haka me za ta yi a wani lokacin da za ta ɗauke hankalinsu, kuɗin su shigo hannunta? Wace hanya za ta bi ta karɓi kuɗin? Kuma wace hanya za ta bi ta fara karkato hankalin 'ya'yanta? Dan da ta samu wannan kuɗin, ta san ta kasara kamfanin Bakori kenan har abada. Babu ta yadda za a yi su iya tasowa. Duk da bata sani ba, amma za ta iya rantsewa cewa a yanzu da ragowar kuɗin Ma'aruf zai yi amfani wajen karɓar wannan kwangila. To idan su ma suka narke, me kuma za su samu su yi wani aikin? Ta ajiye wannan lissafin a gefe, ta shiga lalube a cikin ƙwaƙwalwarta wajen neman mafita. A lokacin wani tunani ya haska a cikin kanta, cewa za ta iya samo wa kanta hanya guda ɗaya da za ta cimma waɗannan abubuwa guda biyu. Hanya ɗaya da za ta ɗauki hankalin kowa, kuɗin nan ya shigo hannunta, kuma hanya guda da za ta sa ko ‘ya'yanta ba za su ja da ita ba idan lokacin tafiyarsu ya yi. Hanya ɗaya, ɗaya kacal, jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Hanyar da za ta ƙarƙare komai kuma za ta kawo ƙarshen komai. Hanya ɗaya, jigo kuma ginshiƙin komai. Bango. Meye bangonsu? Meye bangon da zai jijjiga kowa? Me zai rikito da komai? Meye abin da zai taɓa kowa ya ɗauke hankalin kowa? Meye zai taɓa har zuciyar ‘ya'yanta su yadda cewar ba su da wani zaɓi banda nata? Idan har za a je ƙarshe, to dole ne ta taɓo komai tun daga tubali. Meye tubalin? Meye mafari kuma ginshiƙinsu? Meye bangon da kowa ke jingina a jikinsa? Baffa, tabbas Baffa, Alhaji Muhammadu Mansur Bakori. Mutuwarsa za ta zo daidai da rikicewar kowa a gidan, kuma daidai da samun nasararta. Mutuwa. Ta ɗan tsaya tana nazari a cikin kanta.
Amma kuma sai wani tunani nata ya kore wannan nazarin. Ta taɓa son sa ne? Tunda suke tare, bata taɓa jin wani abu mai kama da sansa ko da kuwa ɗan burbushi ba. Mutum ɗaya zuciyarta ke so, ɗaya zuciyarta ta taɓa risinawa a kansa, kuma mutum ɗaya ne ruhin ta taɓa kallo da wannan sigar, Ma'aruf. Amma kuma san nasa ya zo mata ne ta haramtacciyar hanya, haramtacciyar hanya da duk kaifin basira da kuma wayanta bata isa ta mallake shi ba. Da wannan karyayyar zuciya take rayuwa a koda yaushe, kuma da ita take ganin yadda wasu saɓanin ita ke samunsa. Shi yasa take yin duk abin da ta san za ta faranta masa kuma za ta zauna a zuciyarsa. Kuma take kore duk wani abu da zai ɗara matsayinta a ransa. Ta yarda da wannan, ta yarda iya shi kaɗai za ta samu, ta yarda shi kaɗai ne nata, shi yasa take kare hakan da dukkan iyawarta. Ba za ta taɓa bari wani abu a duniyan nan ya keta ta a cikin zuciyarsa ba. Duk sanda za ta tafi kuma za ta bar shi ne da ragargajejjiyar zuciya irin tata, ta yadda ba zai taɓa samun wata dama da wani abu mai kyau zai sake tasiri a ransa ba. Za ta kashe mahaifinsa, za ta nakasta ‘yarsa, za ta kassara jarin kasuwancin da suke takama da shi. Za ta raba shi da Amina da ta ga kamar hankalin shi ya fara karkata zuwa kanta. Idan ta yi haka, me ya isa ya sake ratsa cikin zuciyarsa kuma? Dole ne kowa ya bi bashi rashin samunsa da ba za ta yi ba. Hannunta ya ɗauki wani biro a gefe. A kan takardar Hotel Anko, ta rubuta 30 ga watan Yuli. 30th July. Wasu abubuwan za su fara kafin wannan ranar, wasu abubuwan kuma za su fara ne a wannan ranar. Abin da Kilishi bata sani ba shine, wani lokacin bawa da hannunsa yake rubuta lokaci da kuma ƙaddararsa. Ni ba jahili ba ne, Sadiq. Na gaya maka na fi shekara 10 ina tanadi akan matan nan. Da ni take shirya komai. Na san duk irin butulci da cin amana da take shirya makusantarta. To ni waye da zan yi tunanin cewa za ta ware ni? Auwalu ya faɗi yana kallon abokinsa Sadiq. Suna zaune ne a tsakiyar falon gidan Awalin, yanda a koda yaushe Sadiq ɗin ke zuwa suna hira. Me kake tarawa? Kana tunanin abubuwan da kake tarawa sun isa su tozarta ta idanun mutanen nan? Kai da kanka kake bani labarin irin yadda da ke zuciyarsu game da ita. Auwalu ya jinjina kansa. Ya ɗauki kwalbar lemon da ke gabansa ya kurɓa, sannan ya ce ina da CDs ɗin rikodin ɗin bayanan da take yi min, sun fi guda 20, Sadiq. Duk a cikinsu bayanai ne masu matuƙar muhimmanci na abubuwan da ta yi. A wayata nake rikodin, sai in bayar a maida min su cikin CD. Sannan ina da su a duka computers ɗina ma. Kuma na daɗe da sanin cewa su ne sanadin arzikina. Dan ni ba mahaukaci ba ne. Ina kallo za ta samu waɗannan maƙudan kuɗaɗen, kuma in tsaya kawai ta gutsura min ɗan wani abu a ciki? Wani tabbaci ma nake da shi cewar za ta bani ɗin? So hanya ta kawai ni ma nake gyarawa. Lokaci guda Sadiq ya ɗuro wani zagi yana dariya, sannan ya jinjina kansa yana faɗin shegen duniya. To amma baka tsoron idan kai mata wannan barazanar ta sa a far maka kai ma? Auwalu ya kalle shi sosai sannan ya ce a wannan ɓangaren matan nan da ƙiƙiya ce, Sadiq. Dan duk waɗanda ka san suna mata aiki, ni nake nemo mata su. Shi yasa ne mamaki a yanzu da ta samu wasu a Mexico ta yi cinikin hodan nan da su ba tare da na sani ba. Kaga haka yana nuna min cewa ta fara shirin juya min baya da ta samu wani ɗan connection. Allah ya so dama zuciyata a tsaye take tun daga lokacin da ta shigo da yarinyar nan cikin wannan al'amarin. Dan na san babu ta yadda za a yi mu'amala mutum uku sai biyu sun fi jituwa. Kaga kenan da ban yi wa kaina wannan tanadin ba, sai na shiga uku. Sadiq ya jinjina kansa kafin ya ce to me kake so? Fiye da abin da za ta baka? Wannan karan dariyar ta Auwalu ce. Ya kyalkyala ta iya sa ransa sannan ya ɗago ya kalle shi. Duk abin da ta tara, Sadiq, dukka! Ya faɗi kalmar ƙarshe yana ɗaga murya. A irin abin da ta shuka, cin amana da kuma butulcin da ta yi, ba ta cancanci ta ci ko ƙwandala ba, Sadiq. Ba ma san me za ta yi da su ba. Matan nan ta tsufa, sannan ‘ya'yanta duka mata ne. Uban me za ta yi da su da zai fita aurar da su? Kawai dai an halicce ta ne da wani irin son zuciya da ban san ma ta ya zan misalta shi ba. Ni namiji ne, yanzu zan fara rayuwata. Aure zan yi in tara iyali. Don haka ka gaya min, waye ya fi cancanta da waɗannan kuɗaɗen? Sadiq ya jinjina kansa yana cije leɓensa, kafin ya ce kai ne, kai za ka ci su. Kuma ni ma dole ne in taya ka mu same su ko ta wace hanya ce, don ni ma in samu abin da zan samu. Abuja, number 1146, C West, Maitama. A cikin katuwar harabar gidan, wadda duk girman wajen ya cika tabne da al'umma da kuma motoci, ba ka jin komai sai tarin hayaniya. Mata da maza ne fal, Da lokaci zai ɗauke ka da yawa wajen ƙirga su suke zirga-zirga. Kowa sanye yake da ƙarshen akwatinsa, sai ƙyalli kawai kake gani a kowace kusurwa. Musamman ga matan, da mafiya kayan su walƙiya kawai suke a cikin fitilun compound ɗin. Irin dai kayan da mafi yawan mata ke amfani da su wajen halartar taron biki na dare, wato dinner. Taron bikin 'ya'ya biyu mace da namijin da ake gudanarwa a gidan, wanda suka kasance ƙannen Jawad da ke tsaye daga barantar ɗakinsa a lokacin, yana kallon hayaniyar mutanen da ke fita a jerin motocin da ke layi, amma duk da haka kamar ba ɗibansa ake ba. Tunda a cikin tarin 'yan uwansa kaf, kowa ya tattaro ya dawo gidan da sunan zama har sai an gama biki. Ƙananan kaya ne a jikinsa, daga wando har rigar duka farare. Kuma gama wayarsa kenan da Haro, wanda ke ƙara gaya masa sabbin hanyoyin da suke samowa na yadda za su kama Ma'aruf a hannunsu. Hannunsa ya koma wajen kira, ya sake dalla lambar mahaifiyarsa da yake kira a cikin wayar, amma har ta sake katsewa bata ɗauka ba. Karo na shida kenan, daga ita har ƙannansa biyu babu wanda ya ɗauka. Makullin motarsa da ya bari a ɓangaren nasa yake nema, don shi ma ba zai zauna ba. Nan da minti 30 ya sani kowa zai bar gidan, don haka shi ma yana da inda zai je, ba zai zauna ba. Dalilin fitowarsa baranda kenan ya tsaya, ko zai hango ɗaya daga cikinsu ya musu magana. Su kawo masa makullin nasa, amma babu alamar su. Ya ja tsaki a hankali sannan ya juya ya koma cikin ɗakin. A kan gado ya jefa wayarsa, sannan kai tsaye nufi ƙofar ɗakin. Ya fita zuwa kwaridan da ke kaiwa har matattakala, ya sauka zuwa falon ƙasa. A jikin falon daga can ƙarshe, akwai wata ƙofa da ke fuskantar babbar ƙofar da za ta fita zuwa waje. Ya buɗe ta ya taka cikin kwaridan da ke bullowa zuwa ɓangaren mahaifiyar tasa. Ya buɗe a lokaci guda da hayaniyar wajen ta cika kunnensa. Allah ya sani ya rasa tunanin irin na mahaifiyarsa. A kullum kawai yana ɗora alhakin ɗabi'unta da rashin karatunta ne. Dan labari ne da kowa ya haddace shi, cewa irin fulanin dajin nan ne mahaifin nasa ya auro. Idan ba haka ba, bai ga dalilin da zai sa ita ma ta yi tata gayyar ba, har kuwa da ‘yan kwana, dan ana bikin ‘ya'yan kishiyoyinta. Ya shige cikin falon inda mutane suke da yawa, suna ta gaishe shi ya amsa sama-sama, dan kaɗan daga cikinsu kawai ya sani, wanda su ne manya. Wata yayan mahaifiyar tasa ce ta tsaye da shi, suka yi magana akan aikin da take so ya samo wa ɗanta a wajen aikinsu, kafin ya shiga kai tsaye zuwa ɗakin mahaifiyar tasa. Wallahi kin yi kyau, babu wadda ta isa ta yi miki kallon raini a cikinsu. Babu wadda za ta yada miki maganar cewa ba kya fantama kamar su. Abin da ya fara ji kenan yana fitowa daga bakin wata antinana, kafin hoton mahaifiyar tasa ya shiga idonsa. Ta saka wata doguwar riga ta les da zai rantse da Allah babu wajen da yatsa ɗaya zai zauna ba tare da tarin duwatsun da yake kyalli ba. Sai walƙiya suke suna haska ta ko'ina. Ba shiri ya haɗe ransa a take, sanda mutanen ɗakin ke kiran sunansa da ƙorafin tun safe suke neman sa. Na je aiki ne, shi ne amsa da ya ba kowannensu bayan gaisuwa. Mama, makullin motata nake nema. Ya tambaya kai tsaye sanda ya isa gabanta. Sai ta yi murmushin da ya nemi karya zuciyarsa a lokaci guda. Murmushin da ya sa ba shiri duk wannan haɗe ran nasa ya bi iska. Haba babana, yanzu ba za ka ce na yi kyau ba? Ya sa yatsansa ɗaya ya shafo kan hancinsa, sannan ce mama kin yi kyau, kin yi kyau sosai. Sai kuma ya ƙara da, sai dai na so don ra'ayinki kika yi wannan kwalliya, ba don wani ko kuma wasu ba. Murmushin da take bai bar fuskata ba, ta ce ka kawo min mata ka gani, wanda zan yi don kai ba shi da iyaka babana, har sai ka rufe idonka. Murmushin da bai shirya ba ta sake sa shi, kafin ya gyaɗa kansa ya ce Allah ya kai mu. Ki ɗin mota yana wajen ki? Daidai lokacin da Zainab ta shigo ɗakin a lokacin, hannunta ɗauke da wani ƙaton kwando. Yana jin yadda sauran antis ɗin nasa a ɗakin suka samu damar ƙorafin jiran bikin nasa da suke yi. Suna faɗin so yake su haɗa shi da ƙannensa su kai da tukunna. Amma hankalinsa baya kansa tun sanda ya shigo ɗakin. Hannunta na ɗauke da wani ƙaton kwando da ta ciko kayan da bai san na menene ba. Idan sai bi ta da kallo sanda ta je har can ƙarshen ɗakin, ta buɗe wardrobe ta saka kayan. Zainab, an yi namu wankin? Wata ta tambaya a cikin mutanen ɗakin. Sai ta ɗaga kanta da sauri tana murmushi. Ta ce, eh, suna cikin dryer, ban ƙarasa ba tukunna, amma yanzu zan kwaso. Wata da ya san sunanta Aina'u ta ce, kafin ki tafi, ki kwaso min kayana da kika kai mota ɗazu. Na fasa barinsa a nan. Bata amsa ba wata ta ce, Zainab, an karɓo min saƙon kuwa? Yanzu zan karɓo anti, ban samu lokaci ba ne tun ɗazu. Sai ta gyaɗa kanta ta ce, ba komai, ai kina ƙoƙari ma, tun safe kike tsaye. Daga inda Hajiya Mardiya ke ƙoƙarin lalubo kullum motar Jawad ɗin, ta ce, ai inda Zainab ce, ba daga nan ba, ba ta zama sam.
Duk maganganun da ake, idanun Jawad na kan yarinyar. Yana kallon yadda take saka kayan a cikin wardrobe da sauri, da kuma yadda hannayenta ke rawa. Wani abu ya gifta cikin zuciyarsa da bai san menene ba. Ta gama sakawa ta zo za ta wuce daidai lokacin da Hajiya Mardiya ke miƙo masa mukullin motar. Kuma bai ji me take ce masa ba, sai kawai ya karɓa, sannan ya bi bayanta. Suka fita daga ɗakin tare. Kwandon da ta juye kayan ne a hannunta tana ta ratsa ta cikin mutane da ke cikin ɗakin har zuwa waje. Hannayensa duka a cikin aljihun wandonsa ya bi bayanta har suka fita wajen. Ta yi kwana zuwa hanyar inda ɗakunan kwanansa suke. Kuma bai tsaida ta ba har suka fara shiga wajen. Suka ba hayaniyar mutanen nan a baya, sannan ya kira sunanta. Zainab! A lokaci guda ta tsaya cak kafin ta jiyo da sauri. Idanunta suka zare a lokacin da ta gan shi. Tasirin mamakin ganin nasa ya haska ƙarara akan fuskarta. Kafin ya lura cewa rawar da hannayenta ke yi sun ƙaru. Sai kawai ya taho ya ƙaraso dab da ita ya tsaya. Hasken fitila wajen ya nuna masa yadda fatar bakinta ya bushe sosai kamar yadda ya hango. Kin ci abinci? Ya tambaya kai tsaye yana kallonta. Ba shi take kallo ba, ta sunkuya da kanta ƙasa kawai. Kuma jin tambaya ya sa ba shiri ta ɗago kanta da sauri. Daga kan da a cikinsa ya fahimci cewa amsawa kawai take, don ta tsorata, amma hakan ba gaskiya ba ne. Sai ya ja tsakin da bai shirya masa ba. Ƙararsa ta fito ƙarara, sannan yana kallon ta ya sake maimaita abin da ya faɗa. Ba wasa nake miki ba, na ce kin ci abinci? Wucewar sakan ɗaya, biyu, kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta girgiza kanta a hankali alamun a'a. Ya ce je leɓensa yana gyaɗa kai, sannan ya ce biyo ni. Ya faɗa ba tare da ya matsa ba. Ta ɗago kai ta kalle shi, sannan ta girgiza kai, har yanzu idanunta na nuna da tsoro. Akwai aikin da zan yi da yawa, su Hajiya suna ta jira na, don Allah. Ba ta ƙarasa ba saboda tasirin idanunsa da ke kallonta. Kuma ganin ta dakatar da kanta da kanta, ya sa shi limshe idanunsa a hankali, sannan ya juya. A lokacin hannayensa sanye cikin aljihu, ya juya ya fara tafiya. Zainab ta kalli bayansa, yadda ƙaramar rigar ta fito da faɗin kafaɗinsa. Zuciyarta ta ƙara nauyi a ƙirjinta. Sai kawai ta haɗiye wani abu a maƙogaranta, sannan ta bi bayansa ita ma. Ta cikin mutanen nan suka wuce, tana tsaya nesa da shi kaɗan duk sanda ya tsaya magana da wasu. Kuma kusan sau biyar yana juyawa ya tabbatar idan tana bin nasa, har suka ƙarasa ɓangarensa. Ya buɗe ƙofar da mukullin da ya zaro daga aljihunsa, sannan ya shiga ciki yana barinta a buɗe. Ta sake yin ƙarfin halin danne zuciyarta kafin ta taka ƙafafunta ta ƙarasa zuwa ciki. Har yanzu tana riƙe da wannan kwandon. Hannunta ya saki ƙofar bayan ta shiga ciki ba tare da ta rufe ba. Kuma har ta yi taku biyu a ciki, ta ji muryarsa a cikin kanta. Koma ki rufe min ƙofa. Ta juya gefen da ta ji murya, wajen kujerun falon da ke gefe. Yana kwance akan guda ɗaya three-seater da ke fuskantar TV, ya miƙe ƙafafunsa. Sai ta juya a hankali ta koma, ta tura ƙofar a hankali har ta rufe, amma kuma sai ta kasa jiyowa. Ƙafafunta suka tsaya a wajen, hancinta na shakar da daɗin ƙamshin air freshener da ta fesa da kanta, yayin da hannayenta ke rawa riƙe da wannan kwandon. Ki ajiye wannan abin ki shigo ki ci abinci, ya faɗi ba tare da ya bata damar shawara da zuciyarta ba. Sai da ta jiyo ta sake kallonsa, shi ma ita yake kallo daga inda yake kwance. Wallahi akwai abin da zan yi da yawa, suna jira na, kuma Hajiya za ta mun faɗa. Alƙur'an, me? Ya katse ta a lokaci guda yana kallonta. Me kika ce? Ba tare da ta fahimci abin da yake nufi ba ta sake cewa Alƙur'an faɗa za ta yi min. Rantsuwa ta sake fitowa daban da yanayin fuskarta. Babu ta yadda wani zai ce ma ita ta faɗa. Sai kawai ya girgiza kansa. Kar in sake ji kin faɗi wannan rantsuwa. Ba na so. Kar ki sake faɗa. Ta haɗiye yawu a maƙogaranta, sannan ta gyaɗa kanta a hankali, alamun taji kuma ta fahimta. Shi ma ya gyaɗa kansa. Good. Now, enter. Bata ji me ya faɗa ba, amma dai ta san yana nufin ta shigo. Sai dai duk da haka, ta kasa motsi daga wajen da ta tsaya a tsorace, kamar wani zai yi motsi ta juya da gudu ta koma. Kusan minti guda tana tsaye a haka, kafin muryarsa ta ratsa kunnenta. Zaki da na sanin tsayawa a nan idan na taso. Sautin muryar tasa ta fito iri ɗaya da na kwanakin baya. Ranar da ya gaya mata cewa idan ta sake ta bayyana wannan sirrin nasa da ta ji, ba ita zai taɓa ba, mahaifiyarta da ta baro a ƙauye zai sa a lahanta. Don haka abin da bata gane ba yanzu shine, me ya manufarsa kuma a kanta yanzu? Wani yawun da bata shirya masa ba ya wuce bakinta sanda ta tuno maganar mahaifiyarsa, magana da ta yi sanadiyar kawo ta cikin wannan ƙullin. Ki saka min ido a kansa sosai, shi yasa nake aika ki, kuma nake sa ki gyara ɓangarensa.
Duk wani abu da kika gani da ba a ɗakinsa ki kawo min. Ko waya yake yi ko kuma yana tare da abokansa, ki tsaya ki saurara. Dole yana ƙulla wani abu da ban sani ba, Zainab. Don haka idan ban ji komai daga gare ki ba, matakin da zan ɗauka zai shafi har iyayenki. Allah ya sani a yanzu bata san meye mafitarta ba. Ta san dai kawai kowa zai fasara halin da take ciki daga bakura baya sayaki. To, ita kuma ta taƙaddara kenan a dinga mata barazana da taɓa iyayenta? A dole ki shiga damuwa. Kuma lallai Zainab kina cikin yanayi na gaba kura baya sayaki. To sai mu ce Allah ya fidda ke. Masu saurare, anya ba kwa shinshino wani abu tsakanin Jawad da Zainab? Kai, Ma'aruf kenan, wai da ya iya zagi. To Ma'aruf, a koya maka mana. O, wannan fa shine cuta ta ɗau cuta tsakanin Kilishi da Awwal. Ko ya za a ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun.